Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 80. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya nuna mana wannan lokaci mai ɗimbin tarihi. Yau gashi Allah ya sake haɗa mu cikin aminci, ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode ma Allah Subhanahu wata'ala da yi wa annabi rahama salati. Allah ya ƙara tsare mu daga kowane sharri duniya da ƙiyama. Amin ya rabbul alamin. Muka amsa baki ɗayan mu. Gaskiya kam lamarin nan sai dai Allah shi kaɗai ya san dalilin faruwar wannan al'amari. Tabbas mun ga mu'ujiza, kuma shi Allah ba yanda bai yin lamarin shi. Komai ke faruwa haka ya hukunta. Allah ya sa jarabawar da ya kaddara mana mun ci ta. Aminatu, barka da arziki. Allah ya miki albarka. Ya ƙara tsare ki daga kowane sharri. Allah ya miki zaɓin alkhairi a cikin rayuwarki. Amin mom, nagode. Na amsa ina goge ƙwallon ta cika mana idona. Kama hannuna maman Husna ta ce, "'Yata, barka da arziki. Na gode ma Allah da ya hukunta kika dawo cikin mu. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, ki sani komai ya faru da ke, haka Allah ya so, sai ki ƙara gode mashi, kuma ki saki ranki, ki ɗauka kamar ma komai bai faru ba. Mu dai ya kike a wajen ya kike a wajen mu, muna son ki kuma muna ƙaunar ki 'yata." Insha Allah mama, ki sa a ranki Husna ta tafi kuma ta dawo, domin ku iyaye haka na ɗauke ku. Kuma insha Allah duk abin da ya za ta yi ma iyayenta zan maku shi a rayuwata. Insha Allah ba za ku taɓa kukan rashin ya ba. Wannan alƙawari ne. Na gode muku da kuka ɗauke ni ya, kuka shaida wa duniya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin amin da gona. Cewar Abba ya ce, ban san ta ina zan fara neman afuwarki ba Aminatu. Tabbas na yi abubuwa da dama marasa daɗi na cutar da rayuwarku. Na biye ma son zuciya, na ƙi ki Amina, don kawai son zuciya da zigi na mace. Don Allah ‘yata, ki yi haƙuri akan ƙiyayyar da na dinga yi maki. Ba da gayya na ƙi ki ba Amina, don Allah. Haɗe hannaye na na yi sigar ban haƙuri na ce, Abba, don Allah ka daina, wallahi ban taɓa ƙullatar ka ba da komai ba Abba. Na san duk abin da ya faru da mu har da rashin yi maku biyayya ma da muka yi, mu za mu nemi afuwar ku, don Allah ka yafe mana, mun tuba. ‘Yata, ba abin da kuka yi mana, Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Amin. Gaskiya yau ɗin nan ban san ta ya zan misalta farin cikin da nake ji ba. Allah ya mana albarka baki ɗayan mu, ya ƙare mu daga sharrin mutum da aljan da dukkan sharruka, kuma Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da iyalanmu baki ɗaya. Cewar Dada. Amin muka amsa ta. Ranar dai haka kowa ya ta nuna farin cikin shi. Duk da haka sai dai mama ta smiling tana jin daɗi. Maganar kirki ta gaza yi. Aminatu, na yi da dama da yawa a rayuwata, sai nake jin ni ne Ummul aba'isin faruwar komai. Ina ma a ce ban fara furta kalmar so a gare ki ba. Ina ma a ce lokacin da ɗan uwana ce na son ki, na kwatanta ma mahaifina gaskiya ya aminta. Akan furuci na yau gashi mahaifiyata ta halaka. Akan furuci na mami ta jefa mu cikin kunci, kunya gami da tashin hankali. Ban taɓa zaton zafi da ƙiyayyar da mami ke maki zai kai su ga aikata wannan bala'in ba. Ashe adawar da mahaifiyata ke yi wa Hussein akan aurenki, ashe ya kai haka, har gashi ta kai ga kisan baiwar Allah, bata ci ba bata sha ba. Me laifin Asma'u da su mami za su aikata hakan a gare ta? Dan kawai ita ɗin ta fi kusanci da ke? Dan a tozarta ki duniya ta tsine maki, ƙawa ta kashe ƙawarta kuma aminiya, kai cona. Komai ya faru ni ne sanadi. Dan Allah Aminatu da Hussein, ku yafe mani, na yi da na sanin shiga tsakaninku. Yau gashi akan tarayyar ku mutane da dama sun halaka. Allah kaɗai ya san tsakaninku, an yi jayayya da ikon Allah, gashi ya nuna mana ƙudurarsa. Kuka ne ya kubce ma ya Samir, ba wanda ya hana shi. Fatar da cikin shi domin yana cikin tashin hankali bayyananne. Ci gaba da cewa dan Allah ku yafe mana ni da ƴan uwana. Sauke hannun shi ya Taufik, shi ma idanun shi sun sauya kala ya ce, ya Samir, ka daina kuka, tabbas mu kama muna baƙin cikin lamarin nan. Ka ɗauki ƙaddara, tabbas mami ta jefa kanta a halaka, sai dai mu ce Allah ya yafe mata da mu kama baki ɗaya. Kuma kada ka blaming kanka dan ka ce kana son Minal. Kuma komai kaga ya faru ka sa a ranka ma haka Allah ya so. Dan Allah kada ka damu kanka ya Samir. Yayi da maganar cike da damuwa, kai ya Hussein, ni kaɗai na san yadda nake ji, ni dai ku yafe mani na in samu sassaucin rayuwa. Mun yafe maka ya Samir, kuma ina godiya da gudunmawarka a kaina. Allah ya saka maka da alkhairi ya bar zumunci. Amin suka amsa. Barista Bashir ya tashi zai tafi, godiya sosai aka mishi, musamman ni haka suka yi mashi rakiya ya tafi. Ni ma ɗakina na shiga wanda ya zama mana baƙo a wajena. Zan iya cewa rabona da shi shekara kusan 6 kenan. Kallon shi kawai nake ina tunano abubuwa da dama da suka faru da ni. Musamman idan baba ya mana tsakani da ya Taufik, sai dai in faɗa bisa gadona in sha kukana. Allah sarki rayuwa. Ajiye Haidar na yi bisa gado, na buɗe wardrobe ga kayana jere abin.
Ga kayana jere abin su. Rufewa ne na dawo gefen Haidar na zauna, sai wasa yake wanda yake shekaru na 5 kenan, sai ɗumi yake mani. Mommy, za ki sai mani chocolate ko? Uncle Kabir ya ce zai siya mani. Yana wasa yake maganar shi, hankalin shi kwance abin shi. Shafa gefen fuskar shi ne ina jin saukar ƙwalla a idona. Ina ƙara jin so da ƙaunar jinin Husna a raina. I ɗana, zan siya maka. Ina bakin shan chocolate ɗin yake? Ha! Ya buɗe mana bakin shi yana nuna mani. Rungume shi kawai ne ina kuka mai tsima rai. Na jima a haka sannan na sake shi. Mina ce ta shigo ɗakin ta ce, "Haidar, ka zo in ji Uncle Kabir." "A'a, chocolate mommy za ta bani." Ni dai kallon su kawai nake yi, musamman yadda suka saki jiki da ni sosai kamar sun san ni. Ita zai baka, ka taso Haidar. Ta fara jan shi ya ƙi yarda, sai da na duka gaban shi na ce, "Ka je gun Uncle Kabir. In ka dawo zan siya maka chocolate, kaji?" To ya ce bita suka tafi, sai murna suke. Tausayin su ya ƙara kama ni ganin tsantsar ƙuruciyarsu. Ba su damu da rashin mahaifiyarsu ba, sun ɗauki kowa matsayin uwa, ba ruwansu, sai hidimarsu suke yi. Allah sarki rayuwa. Kuka ne ya kubce mani, na faɗa bathroom don yin wanka. Ina jin ƙunci a raina, wannan kenan. Washe gari da safe su Mom, Ummi da Anti Murja suka shirya za su tafi gidajensu. Gwanin daɗi. Kowa sai jin farin ciki yake yi. Dama already Abba da ya Tarik sai ya Samir sun tafi tun jiya. Su Mom ne ma suka kwana, haka direba ɗinsu ya zo ya tafi da su. Ahmad ya ɗauki Ummi zuwa Kano, shi kuma ya Taufik ya tafi da Anti Murja Katsina. Ranar yini aka yi ana shigowa yi ma mama jaje da murna. Ana taya ta murnar dawowa ta, wasu na mata jajen yadda lamari ya kasance har da yayarta a ciki, kowa da abin da yake faɗi. Da yawa daga cikin 'yan unguwarmu sun gaza shigowa gidanmu tsabar kunya da dana sanin abin da suka aikata mani. Musamman waɗanda suka ce sai sun kashe Ahmad, ko haɗuwa da baba suka yi sai su gudu, suna jin nauyi da kunyar shi matuƙa. Akwai wani Malam Lawal, ya fi kowa tsinata a unguwarmu, saboda shi har baba ma sai da ya daina fita sai in ta zamar mashi dole sallah sannan zai fita. Tsabar yanda aka rako shi ma gaba da habaici da ƙananun maganganu. Yanzu tunda aka yi komai gaban su kotu, sai ya kasance baba ya zama surukin shi. Da ya gan shi sai ya gudu, gashi ya ba da shaidar zar, ko masallaci da sun haɗu da baba sai ya ɓoye tsabar nauyin baba da yake ji. Duk abin nan baba na lura da Malam Lawal, sai da ya bari zai fita ya riƙo shi, duk ya sha jinin jikin shi. "Malam Lawal, akan me zaka mai da ni surukinka? Don Allah ka daina wannan gudun nawa. Ban jin daɗi sam. Ba kai kaɗai ba, duk wanda ya ji abin da ya faru dole ya ji ba daɗi. In dai abin da ka ji mani ne, wallahi na yafe maka duniya da lahira. Ai rashin sani ya sa kai mana haka. Don Allah ka daina wannan abin, ban jin daɗi ko kaɗan." Duk sai ya ƙara jin babu daɗi. Cike da farin ciki ce, "Na gode maka Alhaji Yusuf, yanda ka yafe mana, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ya yafe mana baki ɗaya, na gode maka." "Ba komai, ni ma na gode, Allah ya bar zumunci. Amin." Tunda aka yi haka sai ya kasance tsakanin Malam Lawal da Baba zumunci ake mai ƙarfin gaske. Ya Allah, ka sa mu kasance masu yawan yafiya, kuma Allah ka raba mu da zargi a rayuwarmu. Shi yasa ba a son mutum ya yanke hukunci ko ba da shaidar zar dan ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Allah ya sa mu dace, amin. Bayan kwana 2 ina zaune cikin ɗakina muna haɗa kaya za mu koma Anka. Hankali na ya ɗan fara kwanciya, ina cikin zuge trolley ɗina. Na ji Jidda ta fasa ihu. Da gudu na waje don ganin abin da ke faruwa. Ya Taufik ne ya cilla ta sama, shine ta saki ƙara, duk ta razana. Ice cream ya miƙa mata tana ta murna. Fuska ta ɗauke da murmushi, shi ma smiling ɗin ya mani, yana mani wani irin kallo mai ma'anoni iri-iri. Sun koyar da kaina ne zan koma ɗaki, abin da na ji ya ce shi yasa na tsaya. "Ki same ni sitting ɗin baba." To na ce mashi ina zuwa ɗaki, na sako gyale na sannan na saka turare mai sanyin ƙamshi na fita zuwa falo. Iske shi ne sun gama gaisawa da mama, gwanin ban sha'awa. Zainab ta aje mashi ruwa da lemo. Ina shiga ne da sallama a bakina, mama ta fito zuwa tsakar gida. Ina jin idanun shi a kaina, sai dai ina jin ɗan faɗuwar gaba kaɗan kaɗan. Zama na bisa cushion da ke facing ɗin shi, sai na samu kaina da kasa haɗa ido da shi. Ya mana kwarjini da yawa. "My happiness, ko baki ji daɗin zuwa na ba ne?" Girgiza kaina nai, ina wasa da yatsun hannuna na ce, "A'a, na ji, ina wuni?" "Lafiya lau baby na, ya gajiyar shari'a? I hope kin mai da komai ba komai ba ko?" Ɗagowa ne na kalle shi, shi ma ne yake kallo, ko ƙiftawa bai yi. Samun kaina nai da murmusawa na mai da kaina ƙasa na ce, "Yayana, ka yi kyau sosai, sai dai ka rame, me ya same ka?" Saukowa ya bisa cushion ɗin da ya zauna, ya dawo gabana ya duka yana facing ɗina. Wani irin kunyar shi ce na ji ta kama ni, sadda kaina ne ƙasa ganin irin kallon da yake man, idanun shi sun sauya launi. "Prince." "Na'am," na amsa mashi. "Daga kan kike kalle ni dan Allah." Kallon shi ne ido cikin ido, ban masa mashi ba. "Yau kika fara jin kunya ta har haka?" Sadda kaina ne na rasa dalilin da yasa nake jin nauyin ya Taufik. Sai na gane dalilin blaming ɗin shi da na yi da maganganun da na faɗa mashi a gidan yari su suka dawo mani a kaina.
Ga nauyin shi duk ya addabe ni. Cikin sanyin murya na ce, "Don Allah ya Taufik, ka yi haƙuri, na san na ga laifinka, na gaya maka maganganu marasa daɗi, ban san me yasa na yi." Ɗaura yatsan shi bisa lips ɗin shi ya ce, "Shh, Aminatu." Na'am. Ki daina bani haƙuri, na san halin da kika tsinci kanki kuma duk ta sanadiyya ta ne komai ya same ki. Duk dan a raba mu komai ya faru. Akan me ba za ki ji kin tsane ni ba? Dan Allah baby na, ki manta kowa da komai. Ni dai ke ce farin ciki na Minal. Soyayyar ki ba abin da ya raga a cikin zuciyata. Minal, kullum ƙaunar ki ƙara ruwa take a cikin zuciyata. Ina ma mu kasance ma'aurata, ki zama uwar ƴaƴana. Da na gama more rayuwata, ina ƙaunar ki Minal. Idanuna na rufe na sake buɗe su. Ƙwalla na ziraro mana a fuskata, ina jin kalaman ya Taufik har cikin ƙasan zuciyata. Kalaman da suka fi komai yi min daɗin sauraro, kalaman da suka kasance mafarki na, muradina, abin cikar burina. Kalaman da na daɗe da fidda rai da sake sauraron su. Ashe akwai ranar da zan kuma jin zazzaƙan muryar shi mai tafiya da duk wani kuncin zuciyata? Ina ma iyayenmu su aurar da mu ga junanmu, ina ma su yafe mana wannan karam. Ta ya za su karɓi soyayyar mu? Ni dai Allah ya sani. Ban jin zan iya rayuwa ba tare da ya Taufik ba, domin shi ne cikar burina. Minal. Na ji aman sautin shi cikin kunnuwana, hakan yasa na dawo duniyar tunani. Ina ma kaddara ta sake haɗa mu a wannan lokacin ya Taufik. Ka sani, kai ne cikar burina, na so ka, zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Sai dai ina tsoron abu ɗaya. Menene Aminatu? Ya mana tambaya a raunane. Kada Abba ya hana mu kasance a matsayin ma'aurata. Ina jin tsoron wannan ranar, ban san ya zan yi ba. Haka ma ba za ta faru ba, ki sa a ranki mun gama samun cikar burinmu insha Allahu. Allah ya sa hakan. Amma ya isa Minal, kada ki sa zuciyata ta raunana, ta raunana mana. Ki mana fatan alkhairi dan Allah. Shikenan, Allah ya mana jagoranci. Amin my life. Shiru ya biyo baya, shi yana aikin kallo na, ni kuma ina wasa da hannuna kuma ina satar kallon shi. My angel, close your eyes. Kallon shi kawai nake ina smiling tare da kallon tuhuma. Please, ya ce yana haɗe hannayen shi. Rufe idanun nawa ne, give me your hands. Mika mashi ne, ni dai ina mamakin me ya Taufik ke son yi mani. Ji ne ta ya aje mana abu bisa hannayena. My queen, my queen, open it. A hankali na buɗe su na sauke su bisa hannuna tare da waro idanuna waje. Ganin surprise ɗin da ya mani. Waya ce sabuwa dal cikin kwali ya ɗora mana ƙirar iPhone. Rasa me zan ce ma ya Taufik ne, sai dai kallon shi da nake yi. Wabin fuska ɗina ya ce, ya dai? Sauke ajiyar zuciya ne na ce, amma wayar nan gaskiya ba zan amsa ba. Abubuwa da kai mani kaɗai ma sun isa na gode maka. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ka taimake ni ya Taufik, ka sadaukar da farin cikinka akan nawa. Ɗawainiyar za ta yi yawa. Allah ka fahimce ni. Ɗan haɗe rai ya ce, Aminatu, kin fa haka a gare ni fa. Dan na baki waya menene zaki ce ba za ki karɓa ba? Hakan yana nufin baki sona kenan? Rashin ansar waya ba shi ke nuna ban son ka ba. Ban son abubuwa ya isa. In dai kika ce ba za ki karɓi wayar nan ba, tabbas baki sona. Kin san amfanin ta gare ni. Ta yaya kike zaton ma zan nisa da ke kuma a ce ko waya ma ba mu, sai dai in baki sona. Dama kuma baki missing ɗina ba. Rasa me zan ce mashi ma na yi. Zan yi magana na ji muryar baba ya ce, ba a mai da hannun kyauta baya Aminatu, ki karɓa. Hussein zai miki abin da ya fi waya ma, tunda har ya sadaukar da rayuwar shi don inganta taki rayuwar. Menene dan ya baki waya? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ce ina jin daɗi a raina. Amin ya rabbi. Hussein, yaushe ka zo ne ya umma? Lafiya lau kawo, na jima da zuwa ma. Hussein, kana ta ɗawainiya da Aminatu, ban san taya ma zan fara gode maka ba. Sai dai in ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, kuma Allah ya kare ku da dukkan wani sharri, ya kauda idanun maƙiya akan ku, ya maku albarka. Amin babana, mun gode. Cike da farin ciki ya Taufik ya amsa addu'ar baba. Dan jim kaɗan muka yi, baba ya miƙe ya fita waje. Taɓa fira muka yi sannan ya miƙe ya ce, baby na, zan tafi, sai mun yi waya, don Allah ki sa layinki yau please. Insha Allah my hope, in Allah ya yarda, Allah ya tsare mana kai. Ya sa kai waje ya wuce. Amin ya Allah my life. Fita ina mashi bye bye a falon mama. Ya iske baba ya masa sallama ya tafi. Wani irin missing ɗin shi na ji ya mamaye ni. Haka rayuwa ta kasance man, alhamdulillah. Washe gari mun shirya za mu tafi an sai ga sallama ko da baba ya fita. Iso ya masiya Mutallab ne da daɗin su. Har falon baba ya shigar da su, sai nan nan yake da su. Yana masu sannu da zuwa. Ruwa na kawo musu muka gaisa cikin girmamawa. Na fita zuwa falon mama. Dambun nama ta ce in kai masu, ɗauka na zuwa falon da suke zaune. Har zan shiga na ji Alhaji Mutallab yana ce ma baba, shi yasa na ce bari in zo da wuri mu yi magana da kai, sai mun ji yadda za mu ɓullo wa lamarin nan. In son samu ne kar a ɗauki lokaci mai tsayi, a sa masa ranar auren.
Kunnuwana ya amsa kuwa ina tambayar kaina, suwa za a sama rana? Wace magana Daddy ke yi? Me ke shirin faruwa? Gyaran murya baba na ji yayi ya ce, haka Allah ya so kenan. Wanda yake ɗauke da darussan rayuwa iri mai ban mamaki, al'ajabi, ban takaici da taɓuwar zuciya, gami da ilmantarwa, faɗakarwa har ma da tunatarwa. Allah ya sa mu amfana da darussan da ke cikin shi, amin. Shin wace magana Alhaji Latif yake ma baba? Wace amsa baba zai bashi? Ya soyayyar Minal da ya Tofik za ta kasance, da wani salon za ta zo? Ho ho ho, Allah gwani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yabba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna